To wannan duka wa in dalla ala shay'in, idan zai nuni zuwa ga wani abu, zai nuna maka zuwa ga waɗansu gaɓoɓi masu tarin yawa. Na daga cikinsu, gaskiya malam yana da ƙishirwan tattauna wannan matsalar ne, yana da ƙishirwan tattauna ta, wa in kana abin da yake furtawa a bakinsa saɓanin haka ne. Amma muna da hankali, muna da hankalin da za mu auna duk maganar wani wanda zai zo ya yi magana. Kana da ikon ka faɗi magana, amma kuma fa fahimtar wannan maganar baka da ikon cusa mutane ka ce abu kaza kake so su fahimci a ƙarƙashin wannan maganar. A'a, kowa zai fahimci abin da ya ji daga gare ka ne. Wannan ka'idar ita muka ɗauka, wato ainihin muka ainihin mu'amalanci 'yan ƙalaƙato da ita, muka ce ƙarya suke, ba ƙur'ani suke bi ba. Wa in kana a bakinsu za su yi ce maka wai ƙur'ani kawai suke bi, alhalin ko ba su da alaƙa da ƙur'ani. To muka ce illar da take cikin nan, idan aka ja baki aka yi shiru aka bar Malam Musa a bisa wannan manhajin, wato ɓanna ne wa sunna, wato za a kawo hayaniya, za a buɗe wa sunna wata wawakekiyar ƙofar da wallahi mafsadar da za a tsinci kai a ciki wallahi tana da girma.
Bluetooth mode.
Saboda duk abubuwan nan da kake kawowa na misalai na walan keluwa na kaza na kaza, idan aka ɗauke su a matsayin dalili, to su maulidi duk za a sama musu dalili. Duk maganan inkarin sifofin Allah da 'yan bidi'a suke yi kaf za a tabbatar masa da dalili, saboda irin walan keluwar da suke yi kwatankwacin ta ne irin walan keluwar da malam yake, wanda za mu zo mu yi bayani. Wallahi bai taɓa tattauna matsalar ba a ilmance a bisa manhajin magabata. Kuma zan buɗe layi kamar yadda nake jan hankali yan uwa, mu fahimci wata gaba, fahimta mai kyau, mu buɗe zukatanmu, mu gane cewa raddi ba gaba ba ne, mu gane cewa raddi baya nufin cewa wane faɗa ne kawai, faya to faya ne tsakanin da shi. Raddi baya nufin wato ainihin ƙiyayya ga juna ko adawa, baya nuni zuwa ga wannan. Magabatanmu sun yi wa junansu raddi. Wannan shi ke nuna cewa faɗa ne a tsakaninsu, shi ke nuna cewa ba sa ƙaunar junansu, hasha wa kalla. Innama wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. To mun fahimci Malam Musa wannan matafiya da ya ɗauka ba matafiya ba ce mai ɓullewa, ba matafiya ba ce da za ta haifa wa tafiyar sunna ɗa mai ido. Wannan shine dalilin da ya sa muka fito muka ce bari mu ainihin wato yi wa al'umma bayani, mu sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Dan haka ƴan uwa, da Allah a fahimci wannan gabar mai kyau. Wallahi raddi ba faɗa ba ne, raddi ba gaba ba ne. Wannan kenan. Sai muƙaddimar da zan yi kashi na biyu, wanda wannan muƙaddimar zan buɗe ta da waɗansu bayanai. Wannan bayanan shine ba da haƙuri ga dukkanin wani mai sauraro na wannan lokacin. Wallahi wannan hanyar da nake tattauna wannan mas'alar ba ita bace hanyar da na so in bi. Na yi zaton Malam Musa kishirwansa da buƙatuwarsa da sonsa yadda yake son ya fantsama wannan matsalan bai kai ga wannan matakin da muke ciki ba, ta yadda shekaran jiya ya tattauna ta, jiya ya tattauna ta, yau ya tattauna ta. Na yi tunanin zai ɗan rinƙa ba da gab, wanda duk wanda ya ganni a yanzu bana gida. Ina da littattafai masu tarin yawa wanda aka rubuta akan wannan mas'alar ɗin, da masu ta'awilin 'yan baya-baya kenan, 'yan kwanan nan, da kuma wanda suka tafi akan manhajin magabata masu yawa, kuma da yawancinsu na karance su daga bango zuwa bango. Wallahi manhajin da na so wajen mu'amalantar ita wannan matsalan, tunda ba faɗa ba ne, ba gaba ba ne, abun ba ƙarfi ba ne, magana ce ta ilimi kawai. Tunda kuma mu mun ce mu Ahlus sunna ne, to mu bi manhajin da magabatanmu suka bi akan kowace irin matsala. To na so a ce waɗannan littattafan su zan ɗauko kowace gaba in ainihin buɗe in haska mana, mu tattauna ta, mu ji yadda malamai suka warware ta. Wa in kana nan ɗin ma ina tare da waɗansu littattafan ɗin.
To amma lokaci ba zai bari ba zuwa ga in je in ɗauko littattafai masu tarin yawa akan wannan matsalar. Za mu taƙaita da ainihin iya wato abin da ya sawwaka. Don haka matsalar yanzu tunda mun kalla baya ba da gab, tunda shi dama idan ya zo ba magana ba ce ta ilimi yake yi akan matsalar, a'a magana ce da za ka fahimci hajatan ne fi nafsi Yaquba qadaha. Akwai wani target da yake so ya kai gare shi, imma ya gamsar da mutane cewa wani da wani kamar akwai ƙarancin ihtimami wajen baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ko kaza ko kaza, ko kuma wani abu makamancin haka. La'alla kuma ba haka ba ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To na so a ce manhajin da ni zan bi kenan. To ayi haƙuri gaskiya, manhajin da nake bi a yanzu gaskiya ba shi ba ne wanda na so yin bi. Wannan ababin fa illam yusif hawa bilun fatal, tunda yana yi a gurguje, yana yi kullu, yana yi, to shikenan za mu ainihin bibi waɗannan maganganun mu ɗan haska su gwargwadon buƙata, gwargwadon kawai yadda mutane za su fahimci inda aka dosa, kuma za su fahimci wato ainihin cakuɗil da garwayil da walan keluwa da yake akan matsalolin din, yadda ba haka matsalolin suke ba. Allah so idan bai bar wannan matsalar ba aka ci gaba da fansa mata cikin al'umma, Allah ya kai mu lokacin da za mu samu mu ainihin tattara dukkanin wani abin da muke buƙata mu yi wa 'yan uwa ishara zuwa gare sa, shikenan sai mu bi wancan manhajin da mu daman aka san mu da shi. Domin a matsayinka na Ahlus sunna bai kamata ka kasance dan hayaniya, kana da magabata, kana da manhaji. Ilimin da ka karanta ma yaushe ne ka gama karantar da shi, ballantana har ka samu lokacin da zaka mai da abu hayaniya, ba wannan lokacin. Allah sauwaƙe. Ita wannan matsala ta wannan hadisin wanda shine Ummul bab, hadisan suna da yawa kuma shi ma yana da riwayoyi mabambanta na inna abi wa abaka finnari. Abu na farko, waɗanda suke ta'awilin wannan hadisin, yan uwa ku riƙe da Allah ku tambaye su wannan tambayar. Wannan tambayar za ku musu ita ne a ƙarƙashin yadda su suke bi wajen wato bankar shi wannan hadisin ne. Za su jawo wannan hadisin, wani ya ta zagaye-zagaye ce bai karyata ba, wani kuma ya ce a cikin isnadi yana da ta cewa idan ya rena maka hankali. Amma mu abin da muke cewa duk wanda yake da magana ta fiskan isnadinsa ko mataninsa ya zo mu tattauna, albabu maftuh. Saboda ai abin da za mu faɗan din ba molanka za mu yi ba, a magana ce duk ga nan a cikin littafi a rubuce. To amma sai dai kash, sai ya zamanto ba a bi wannan hanyar din ba. Magana ce ta cewa a ci mutuncin waɗansu, a yi lafuzan da za a ɓata waɗansu rai, a yi lafuzan da za a fusata waɗansu, wanda kuma ba haka wato ainihin magabatanmu suka kasance a kai ba. To za su ce maka wannan hadisin ai ba su karyata shi ba, sai su jawo maka menene ayoyi irin su inna abi, irin su wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula da ire-irenta, wanda a wannan babin ita ce Ummul bab, abin da suke istidlal da shi. Sai su ce maka to wai shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wai wani annabi aka turo wa iyayensa wanda wannan annabin yayi musu wa'azi ba su karɓi wa'azin ba? Kaga wannan tambaya ce a zahiri kamar ta hankali, amma a gaban waɗanda ba su yi karatu ba. Idan waɗanda suke sun yi karatu ne, ɗaliban ilimi ne, kai wannan tambayar abun kunya ne, tozarci ne a gare ka. Saboda menene? A lokacin da ake maganan wane bai mutu akan musulunci ba, wane kaza wane kaza, ba wannan tambayar ba ne za ka yi, ba cewa za ka yi wani annabi ba ne. Saboda idan ka ce wai dole sai idan annabi wane, sai idan akwai wani annabi kai tsaye wanda ya zo ya musu wazi, to yanzu abin da kake faɗa musulunci mu a yau bai yi ba. Saboda ni da kai da babana da babanka da malaminka da malamina, kaka babu annabin da muka yi ido huɗu da shi. Amma da'awar annabin ta iso mana ko bata iso mana ba? Ta iso mana. Ashe da'awar ake magana. To kaga wannan tambayar mughalada ce, Wannan tambayar ba tambaya bace ta ɗaliban ilimi, kuma ba tambaya bace ta hankali. Ashe kenan a wuri idan ma za ka yi tambaya cewa za ka yi da'awar wani annabi ne ya ainihin riske su, to wannan ita ce wacce take da ɗan dama-dama, ita ce wacce take da ɗan dama-dama. To a lokacin da za su jawo waɗannan hadisan ɗin, waɗannan ayoyin ɗin, sai su ce maka ai akwai cin karo. Waɗansu haka suke faɗa, wanda alhalin malamai waɗanda suka rubuta littattafai akan wato ba da amsa akan wato waɗannan matsaloli na ce irin asali mutanen da suke da fikira su ce aya kaza ta ci karo da hadisi kaza ya ci karo da aya kaza, tuni an riga da an ba da amsa akan wannan. To kawai short answer da zaka ba su, karka wahala, ka ce musu da Allah ita wannan ayar da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, Allah madaukin sarki ya ce bai kasance yana azabtar da al'umma ba, bai kasance yana azabtar da wasu bayinsa ba sai ya tura musu manzo. Manta, kar ku tsaya bata lokaci wai azabar ma a nan duniya ne ko kuma a lahira. Domin fa wa ma kunna mu'azzibina din hatta nab'atha rasula, magana wacce take da ka kalli ayar zaka fahimci ita ce arjah, shine magana ce fa ta ba za a kifar da wata alƙarya ba alhalin ba turo mata annabi ba, wa in kana zai iya ɗaukan ha'a lahira, amma dai wannan shine wanda zai shiga daga farko. Saboda haka duk alƙaryar da ga Allah ya sa an kifar da ita, to sai da aka turo mata wani annabi ta kafirce wannan annabi, ta kangare masa. Wa in kana azabar lahiran zai shiga, tunda duka biyu malamai sun tattauna akai. To wannan duka kar ku ba tsaya bata lokaci akai. Tambaye shi da Allah, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah madaukin sarki ya ce bai kasance zai azabtar da mutane ko kuma bai kasance mai azabtar da mutane ba face sai ya tura musu dan aiki. Yanzu kenan me kake so ka ce game da ahlul fatara waɗanda suka rasu kafin wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato dukkanin waɗanda suke rayuwa a yanzu idan ya tabbata da'awar wani annabi bai je musu ba, me kake so ka ce game da su? Kana so ka ce umumin dukkanin wanda ya mutu kafin bi'isar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan umumin? Kaga ba kai saka ce eh ba. Duk rashin hankalin mutum da son zuciyar shi wallahi bai sai ce eh ba. Saboda menene? Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nassanta ya ce wane da wane da wane yan wuta ne, kuma sun mutu kafin bi'isarsa, sun mutu kafin bi'isarsa. Ɗayan ɓangaren akwai waɗanda ya lissafa wane da wane da wane da wane yan aljanna ne, kuma sun mutu kafin aiko shi. Akwai kuma wanda aka yi shiru a kansu wanda su ne mafiya yawa. To kaga in ka ce e umuman duk wanda ya mutu kafin bisa yana cikin jerin giyar ahlul fatara wanda ainihin wato za a musu imtihani, to kaga abin ba za a ma yi maganar jahilci ba, ya koma rashin hankali. Wallahi sai dai a yi maganar rashin hankali. In ka ce kuma haka dukkanin su yan aljanna ne, to nan ma kaga ai abun wani abu ne daban. Ka ɗauki misali Amr ibn Luhai al-Khuzai. Abin da yasa na fara da shi, naji akwai wata mughalada da suke yi akai. A lokacin da aka ce musu Amr ibn Luhai al-Khuzai ya mutu kafin bisa, tare da haka kuma Annabi ya ce dan wuta ne, sai ka ji suna cewa a to ai Annabi ya faɗi laifin da yayi. A kafin bisa ne fa, ana maka maganan kafin bisa ya mutu, sannan kuma kana maganar cewa ai akwai laifin da yayi. To manta kawai wannan, kada ku tsaya ku bata lokaci akai. Wanda wannan sai idan tattaunawa ta haɗa mu da wani za ku ga yadda za ta kasance. Akwai tambayoyi a ƙarƙashin wannan din wanda wannan mughalada din za ku fahimci akwai ƙarancin tunani akan ta bayan rashin bincike akai. Shi yasa muke cewa saufa tadari idan ka shafal ghubaru a farsun tahtaka am himaru. Kawo masa idan ya ce maka wannan ai ga abin da ya to ka ambata masa Abdullahi bin Judu'an, wanda Nana Aisha radiyallahu anha da kanta ta lissafa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salahar wannan bawan Allah.
Ta lissafa masa nagartattun ayyukan wannan bawan Allah. Da tunaninta Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nassanta cewa Allah ya masa rahama ko dan aljanna ne ko Allah ya masa kaza. Sai da ta gama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta ansa, ya ce ya nuna mata cewa yana wuta. Abin da ya nuna mata kenan. Sai ya ce domin qattu bai taba furta la ilaha illallah ba, afwan, bai taba cewa rabbi ghfirli ba, wanda riwayoyi ne mabambanta. To shi wannan kuma ya zaka yi da shi? Shi baka da inda zaka iya kawo cewa ga wani abin da ya na bautan gunki ko ga wani abin da ya kawo na kasassaba cikin al'ummarsu. Ka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya akan abun hawansa da sahabbansa. Wani dukkanin su hadisai ne da ɗaliban ilimi yan file-file sun san waɗannan hadisan, sun haddace su, waɗansunsu kuma sun karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana halin tafiyan din aka je dabda ko kuma ta wato ainihin wata garka. Garka ba da ma'anan garka da Hausan wato Sakkwatawa ba. Su idan sun ce garka ina je gida suke nufi ko wani makamancin haka. Ina je gida ne. To sai abun hawan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya firgita, firgicin da har ya kusa ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sarayu. To sai aka tsaya ana duba menene ya firgitar da dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi irin wannan razanar. Sai ga waɗansu kaburbura. A wata riwayan aka ce kaburbura ne guda shida, a wata riwayan guda biyar, a wata riwayan guda huɗu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi waɗannan kaburburan ya ce inna hadhihi al-umma latubtala fi quburiha walaula alla tadafanu lada'awtu Allah an yusmi'akum ma asma'u aw kama qala mithla ma asma'u aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli waɗannan kaburburan sai ya ce inna hadhihi al-umma, lalle wannan al'umma latubtala fi quburiha, akan jarrabe ta ta fiskan akan azabtar da ita a cikin kaburburanta a rayuwanta na kabari. Walaula Allah tadafanu, ba don nake jiya tsoron kada ya zamanto ku daina binne mamatanku ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum, da na roki Allah ya jiyar da ku irin abin da nake ji na yadda ake azabtar da wato ainihin mamata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aljanu da mutane kaɗai su ne kaɗai ba sa jin ihu da kururuwan da waɗanda ake musu azaba a kabari, amma dabbobi suna ji. To waɗannan mutanen kaji aka ce matu fili shiraki, sun mutu a lokacin shirka, ma'ana qabla al-bi'tha, kaga su ma suna cikin ahlul fatara. To amma kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasanta azabar kabari a tattare da su, kuma matu fili shiraki, ma'ana qabla al-bi'tha, sun mutu cikin shirka. To su ma yanzu ya tambaya a ce wani annabi aka turo musu? Tunda ba annabin da aka turo musu sai a ce a hadisin ba haka ba ne. Masu ƙaryatawa su ƙaryata, masu awwala shi awwalawa na ainihin wato zalunci ko kuma na wato ainihin molonka, shikenan sai su zo su awwala.